Ya kai ƙawata?
Yanzu na zo nan Mirabi Palace na ga amaryar mijinki ana mata gyaran jiki.
Kamar ya? Ban gane ba, kar ki gaya min maganar da za ta ɓata min rai fa.
A nan Mirabi Palace.
Amira B Palace. A ina ne haka?
Yana nan kan titin Zoo Road.
Ina zuwa, ba ni minti 2, ina zuwa.
Uwar gida.
Ina kuma za ka je?
Zan dan fita ne kawai.
Bari to ni ma yanzu mu tafi.
Kamar ya?
A'a. Inda ka kai amarya kaman gurin gyaran jiki, ni ma can zan je.
Saboda ki ba an yi miki gyaran jikin naki ba?
Eh, an mun, amma ba a Mira B Palace ba. Kuma da yayi kyau wallahi za ka ce min yayi kyau. Amma bai yi kyau ba, inda ka kai ta can ni ma za ka mai da ni a sake kwamfari. So kake ranar dina ka ni kamar jaka? Haba. Inda ka kashe mata kuɗi ni ma sai ka kashe min. Ina ai son kai ne.
Ba dai Mira B Palace ba?
Eh, Mira B Palace.
Mu je. Ga uwar gida nan shigowa. A yi mata dukkanin irin abin da aka yi wa amarya.
Mira B Palace, gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial, gyaran fuska, ga kuma sabulai kala-kala da kuma turaruka masu ƙamshi masu kama jiki. Mira B Palace, gidan ado da kwalliya.
Mira B Palace da Mira B Hubs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9. Za ku iya samun mu a wannan lambobin waya kamar
08163923333 ko kuma 09123978442.
Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Kamfaninmu na Mirabi Herbs mun ƙware ne wajen binciko matsalolin 'yan uwanmu mata. A koda yaushe burinmu shine mu kankaro darajar 'yan uwanmu mata. 'Yar uwata, idan kina fama da matsalar lalacewar breast, ki zo Mirabi Herbs. Za ka ga mace haihuwa ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. Wata ma budurwa ce bata yi aure ba amma gaba ɗaya breast ɗinta sai ya lalace. To muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Idan kuma rama ne matsalar ki kike buƙatar ki ƙara ƙiba, to muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba. Idan kuma hips ne baki da shi, muna da ingantaccen magani da yake ƙara hips. Ina wanda tumbi ya ɓoye musu shape ɗinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin. Mun zo muku da ingantaccen maganin da yake cire tumbi. Gyara shine darajar kowace ƴa mace. Haihuwa kika yi kika samu ƙari kuma ba kya buƙatar a yi miki ɗinki? To ki zo, muna da sirrinki wanda yake matse mace ciki da waje. Sannan kuma sirrinki yana ba wa mace kariya wajen hana ta ɗaukar cutar sanyi wato infection. Ko da ta je wajen da ake ɗauka, to ba za ta ɗauka ba. Ina kuma matan da suke fama da matsalar sanyi wato infection kamar ƙuraje, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, buɗewar gaba, rashin sha'awa ko kuma rashin ni'ima. Akwai matan da suke complain akan cewa suna jin zafi a lokacin mu'amalar aure. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mun zo muku da ingantaccen maganin sanyi namu na gargajiya. Akwai matan kuma da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ciwon mara da muke wa laƙabi da Nurfan. Ina kuma matan da suke fama da rashin ni'ima ko kuma ɗaukewar sha'awa. Mun zo muku da ingantaccen magani da muke wa laƙabi da Bujenki Shakaf. Akwai zuma, sannan akwai gari, sannan akwai gumba. Shi wannan haɗin na saukar da ni'ima ne ga matan da suke fama da rashin ni'ima ko kuma bushewar gaba. Za su iya amfani da wannan garin na Bujenki Shakaf.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Ali, wannan mota ta waye?
Ta oga ce, irin su guda uku ne tafka tafka a gida.
Gashi nan? Gashi nan? Sai da nace kar a baka auren Ummi. Nace kar a baka auren ta, aka iya yadda aka bai. Yanzu ka je ka yanke kanta, ka sai mota. Ka yi kuɗi da kai ƴar uwata?
Dakata malam da Allah, wai kai wani irin mutum ne? Ta yaya za a yi mutum ya je ya ɗauki iyalinsa ya kashe ta don kuɗi, don abin duniya?
Okay. Tare masa zaka yi kenan. Shigan masa zaka yi kenan yanzu. Zaka shiga masa da kai ka riga an baka kasanka ka iba ko?
Hassan.
An iba kasanka an baka.
Hassan, sanin kanka ne yadda nake son Ummi. Babu wani dalili da zai sa in cutar da ita ko in aikata wani mummunan abu a kanta. Me yasa ke irin wannan magana?
Ya ba zan yi ba. Ya ba zan yi ba. Ya ba zan yi magana ba. An ce ta mutu ba ba san inda take ba. Ali, ka sani. Wallahi kai ma sai na kashe kamar da kashe ƴan uwata.
Kai, wannan wace irin shashashan magana kake yi ne? Kai ba abin alfaharinka ba ne? ‘Yar uwarka ta mutu a gidan mai kuɗi kamar sa? Allah can.
Shikenan, shiri ne. Wannan shiri ne.
Me wani irin magana ne wannan?
Wannan shiri ne. Shiri ne. Shiri ne. Wato kare shi ma za ku yi kenan. Za a kare saboda kuna tare da shi ko? Za ku kare shi. Yayi kyau. Yayi kyau. Ina zuwa banne gani ma abin ne.
Kaga, shiga mota. Wannan bawan Allah akwai abin da ya shirya. Kun gansu ko? Na muje, muje, muje!
Allah ya ƙara ma nasara.
Wato liman, kaga sanyin fada. Wani magana muka yi. Na ce ni zan cika ko nawa ne. Ka abin nan ka aure ta.
Nan.
Allah taimake ka ranka daɗe. Iyalin gidan Gali za su yi kisa.
Na zalama.
Wa inna ilaihi raji'un.
Iyalin wa?
Gidan Gali.
Wa za su kashe?
Ina yaron nan Ali, ɗan gidan Malam Ɗayyabu. Ya zo daga birni, ya ce matarsa ta mutu. To shi ne sun ga yayi kuɗi, suka zata cewa ya sai da ita ne. Suna nan sun taru za su kashe shi, ranka ya daɗe.
Yanzu ba yadda za a yi, yanzu Ubangiji Allah ya buɗa maka ka ɗan samu ɗan wani abu na rufin asiri. Sai ya zama rigima kuma.
Kaga ranka daɗe, wata zundume mai mota da ya zo da ita.
Amma fa ranka ya daɗe. Gaskiya a duba maganar nan fa. Yanzu yaron nan gaba ɗaya kwata-kwata da yaushe yaron nan ya bar garin nan za a ce ya zo da wannan mahaukatan kuɗi har da wata zundume mota? A duba maganar yaron nan. Anya ba sai da yarinyar nan yayi ba.
Sarkin fada. Sarkin fada.
Allah ya taimake ka.
Don Allah, don Annabi, ana rigima irin wannan ku daina tsoma bakin ku, kada shiga magana. Ba da Allah ya mashi arziki. Sai ce ya sai da yarinya ne. Eh?
Allah ya taimake ka. Idan ba a shiga lamarin nan an duba ba, idan garin nan ya dagule, wa za a yi kuka da shi? Kai za a yi kuka da shi, ranka daɗe.
To.
Kwaran kwaɗa dubu ranka daɗe. Ya yi kuɗi, ya yi kuɗi ranka daɗe.
Ka san za a yi? To tun da an ce sun bazo sun ɗauko makamai, maza a je a tare su.
Liman, ranka daɗe, Allah ya taimake ka. Ni na ga abin da ya fi mu tashi mu bazama mu je a dakatar da yaran nan. Kada su je su yi aika aika, muna nan ba mu sani.
Ba za ka yi ba.
Komai zai iya faruwa.
To sai ka tashi kai maka kuban ne kadai? Kai, sarki fada. Da kai da wannan ku kama hanya ku je.
Ranka ya daɗe.
Ku taho da su.
Zo mu tafi, zo mu tafi, zo mu tafi, zo mu tafi.
Kaga irin ta. Yanzu kaga wallahi aka bari garin nan ya ɗauki zafi, ba wanda zai kashe shi sai Allah.
Allah ya taimake ka. Kaga wannan abu ta waye da rigiman matasa.
Wallahi ba ƙaramin abu ne, ranka ya daɗe.
Yawa shi nake cewa ka rinka yin addu'a ba.
To shi ne nake yi ai, domin tawayen matasa. Kaga matasa su ne fa ƙashin bayan al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan abu kankani zai abin. Dan abu kankani.
Anya ba za mu bi bayan su ba kuwa?
Ba za ka ba.
To ranka ya daɗe, sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu ba?
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Yanzu dai abu ya ɓaci. Abu ya ai da
Wai me yake faruwa ne?
Kamar me fa?
Wannan wani irin mutane ne haka? Marasa tawakkali.
Allah ya ka mutanen namu da ƙauye suke. Kwata kwata idan abu ya faru ba su bi ba asi ba. Kawai sai su yanke hukunci kai tsaye wallahi.
To wallahi banda oga ya mun magana, wallahi da sai na bazar da shi a wajen, sai na kwantar da shi in aikata mar shi kafin ya aikata mu.
Da Allah ku tsaya, dan Allah. Akwai wani abu da ya faru da Ummi ne kafin mutuwarta?
Oga, ko ka san wani abu?
A'a, ni ba wani abu da na sani game da wannan lamarin.
Babu, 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 babu. Me ya kawo wannan abun? Idan akwai abin da ya faru da Ummi kafin mutuwarta, dan Allah ku sanar da ni. Saboda wannan abin ba zai taɓa faruwa babu dalili ba.
Mai gida, ya kamata mu bar nan gurin dan mutanen nan ba hankali da su ba, hannan ɗin ma za su iya biyo mu wallahi.
Wallahi. Mu je gidan.
Malam, ya kamata a ce yaron nan ya sanar da su tun ranar da ta rasu. Ina gudun mutanen nan fa 'yan jamhuri ne.
Ai ni kaina nan ina jin tsoron wa'annan mutanen, musamman gidan Gali.
Malam kenan, dan ma manyan masharantan sun mutu, ai da suna nan a raye, a yau yau ɗin nan za su ɗauki mataki.
Yanzu ma ki zuba ido ki ga abin da za a yi. Ba dai Hassan yana nan ba? Ko kin mance a lokacin da za a yi wannan ɗaurin auren?
Malam, ina zan manta da abin da aka yi a auren nan? Hassan yana nan a raye. Tab dijan, ina zan manta da Hassan? Sai ta Allah.
Hmm.
Kai, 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 ku dakata, ku dakata. Ina za ku ka ɗebo wannan makaman haka?
Gidan malam ɗaya ba za mu je mu kaddamar musu mu kashe duk 'yan gidan mu ƙona gidan.
Malam, ka ji hayaniya ake yi.
Ko
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ina Mariya take?
Mariya tana cikin ɗaki.
Tana ci?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Malam, ka ji ba abin fa da sama yake fa.
Eh, bari jan.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, Allah ka sa alkhairi. Kai.
Na yi muku?
Kai?
Za ku kashe ma iyalai.
Ba ma ka sani ba ma? To kanwata ya kashe. Ya ɗauke ta ya kai ta birni ya kashe ta.
Inna lillahi wa inna.
Baraka! Na'am. Na'am. Lafiya? A'a, ai iyalan gidan Gali ne wa'annan.
Kwarai kuwa.
To kun ga, ku saurara. Mai gari ya ce in tafi da ku in kai ku gabansa yanzu yanzu nan.
Kwarai kuwa.
Sai ne.
Ina jin to sun gama da Ali kenan.
Kana nufin sun kashe min ɗana wanda nake ji da shi?
Kin ga.
Yanzu ya za mu yi kenan, malam?
Mu yi tunanin yadda za mu tsira. In ya so daga baya sai mu san yadda Ali yake.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina. Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Assalamu alaikum. Mafus, wai me haka ne? Ya za ka zauna ka dinga tunanin macen da ta daɗe da mantawa da kai? Ba za ka yi wa kanka faɗa ba ne? Mafus.
A'a. Hafiz, yaushe ka shigo ne?
Ta yaya za a yi ka san na shigo? Ka tsaya kana tunani, ka ƙaƙafa wa kanka tunani, kai ba ka jin magana, ba ka jin shawara kowa, sai abin da ka ga dama kake yi. Ya kake yin irin wani abu kamar yarinya ta jefe ka? Ga 'yan mata nan a gari wanda za ka samu masu tarbiyya ka aura, ka tsaya kana wahalar da kanka.
Hafiz, kowane mace kalarta daban take, kuma na tabbata Hadiza wallahi ta daban ce a cikin mata.
Na ji Hadiza ta daban ce, tashi mu je mu ci abinci da Allah.
Kai, ni fa ban jin yunwa, kawai dan shawarma ko pizza nake son ci wallahi.
Ai na sani ka ji kai matsalar kake. Kullum daga fulawa sai fulawa, baka da wani abincin kirki sai fulawa.
Ya za a yi. Amma dai kaga mu je mu karkare ko? Ina ganin ma karkare maganar in muka dawo.
Mu karkare me?
Maganar da kake yin mana tunda kana son in daina maganar Hadiza.
Ok, maganar ma nake. To ka nemo ta in ka san inda take.
A'a, Hafiz, wallahi wallahi Hadiza bata kyauta min ba. Da ta san halin da ta tafi ta banni, sai da ta bari na kamu da son ta tsanani, kawai sai ta ja min layi.
To ai ba za ta kyauta mu ba. Ba mamaki fa maganar da kake idan nan fa yarinyar nan ta yi aurenta.
Hafiz, yarinyar nan ba ta yi min adalci ba. Na so ta so na haƙiƙa, so na gaske.
To ai magana da nake ma ba ta ma adalci ba, kana ta maimaita magana ba ta ma adalci ba. Shine dalilin da yasa na ce ma ga yara nan 'ya'yan mutunci masu tarbiyya da ilimi da hankali, ka samu ka je ka nema, ka tsaya kana wahalar da kanka. Da Allah mutu.
In dai da Hadiza ai sai na
Kai ai kai shiriri ta ce da kai, kai kake irin wannan abin, tunani ba naka ba ne. Haba.
Ehen, da wota ba? Ehen, to. Amma yanzu za ku ban kunu na fara sha?
Yana da kyau. Mare. Barka dai. Ya kasuwa? Gashi, da Allah a bani chips za a bani. Kuna da chips?
Chips a ba shi.
Eh, yam and liver sauce. Yam and liver sauce. Kai fa?
A kai, to ai mu tafi in uniform kawai. Ni ma ba ni yam din.
Yam da liver sauce.
Eh, mu je in uniform. Kai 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 kai. Wato ka san me? Lokacin gajiya ita ce take sa mutum yake ji duk jikinsa ya riƙe. Wallahi to abin da nake gaya ma, duk lokacin da aka ce
Yaya, ni dai gaskiya na gaji da cin abinci kullum a cikin gidan nan, ni yau nama nake son ci.
Nama?
Nama.
Ke, ni fa na gaji da wannan lamurkan naki. Ke kullum baki da aiki, zan ci kaza, zan ci nama kaza, zan ci nama kaza, zan ci nama kaza. Ke ba kuma kike ba, ni fa ban san mace siririya ba. Magana Allah, ni da na fi son ki fa haka dan girma, inda na ɗauka in kika ci zaki dan ƙara kumari ne kinki.
Au, na ƙi kumari. Kai an gaya maka wannan tumbin da kake da shi niki-niki a gaban ka so nake, ni ma ba haƙuri nake yi da kai a haka.
Tumbin nawa ki haƙuri da shi?
Eh.
To akwai matsala. To kin san me za a yi? Tashi zaki yi mu tafi asibiti.
Ni a sace min tumbin nake a hura ki.
Wani asibiti? Kaga, ka tashi mu je, akwai inda zan kai ka. Za ka samu abin da kake so, ni ma kuma zan samu abin da nake so.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Eh, Hajiya Mira ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Barkanku da zuwa Mirabi Herbs. Ku shigo.
Na zo Mirabi Herbs na karɓi maganin rage tumbi da maganin rage kiba. Na kuma taho da matata, an mata kitso, an mata lalle, an mata wankin kai. Saboda haka ina gayyatan ku, wato fans ɗina, ku zo Mira B Herbs domin gane wa kanku irin abubuwa kala-kala na magungunan gargajiya da suke da shi.
Idan ba kya gyara, baki cika mace ba. Ado da kwalliya, mu mata aka sani da wannan. Ni ma na zo Mira B Herbs Palace. Akwai magungunan ƙiba wanda mace za ta sha ta cicciko ko ta ko'ina. Akwai mayuka iri-iri na gyaran jiki. A ɓangaren gyaran jiki suna facials, ana makeup, sannan ana gyaran amarya. Akwai turarukan ƙamshi kala-kala, sannan akwai gurin yin lalle.
Idan kuka zo Mirabi Herbs za ku samu komai na gyaran jiki na mata. Ba maza kawai ba, har da maza kuma ba a bar ku a baya ba. Mira tana gyara aure, zamantakewa yi daɗi, yawan faɗa yau da gobe, kana jin haushin matanka ko matanka tana jin haushinka, Mira tana gyara shi. Muna da magunguna kala daban-daban, muna da maganin sanyi, dan sanyi mugun ciwo ne, shine yafi damun al'umma a cikin zamantakewa. Dan idan akwai sanyi, zamantakewar aure ba ta yiwuwa. Saboda haka duk wanda ya san yana da sanyi ya garzo ya zo Mira B Herbs, insha Allahu magani sha yanzu, magani yanzu. Komai sai da gyara, sai kuma da magani. Ni ma Jamila na gudu kuka gani, zan ba ku sata amsa, ina zuwa Mira B Herbs.
Mirabi Herbs gidan gyaran matsalolin mata, kai su ma mazan ma ba mu bar su a baya ba. Kamar yadda kuka sani, Mirabi Herbs ba wai iya magunguna kaɗai suka tsaya ba. Muna da sirrin mallakoki na gyaran zamantakewar aure. Ina matan da suke fama da matsaloli a cikin gidan aurensu? Ina mace da ta kasa gane kan mijinta, take buƙatar ta juyo da hankalin mijinta zuwa gare ta? Ina matan da suke fama da kishiyoyi, wato abokanan zama masu fitina? Ina kuma masu fama da dangin miji wanda suke hana ta zaman lafiya da mijinta? To su garzayo nan, wannan maganar tasu ce. Mun zo muku da mallakoki kamar shu'umar humra, mai kwaɗo da allura, ƙarshen martaba, raƙumi da akala. Sannan akwai wannan mallakar da kun san ba kowa nake ba ita ba, wato mallaka mai sirinji, don sai mai matuƙar tsoron Allah ita nake ba wannan mallakar. Sannan akwai mutuka raba. Kun san ko daga jin wannan kalmar kun san mallaka ce mai tsafin gaske. Sannan na zo muku da wata tsaraba mai taken ATM. Shi wannan ATM ɗin na karɓar kuɗi ne. Idan mace tana da miji mai hannun jarirai, mai hannun 'yan dambe wanda baya bayarwa, to ki yi amfani da wannan ATM ɗin, sai fa wannan kuɗaɗen sun fito. Idan kuma bashi kike so ki karɓa, kin yi kin yi ya fito yaƙi, to in kika yi amfani da ATM salin alin za ki karɓi kuɗaɗen ki. Sannan ina matan da suke da mazajen da suke leƙe-leƙe, wato masu biye-biyen mata a waje? Mun zo muku da baƙar mallaka wanda in har kika yi amfani da ita to kamar kin kulle mijinki ne. Babu shi babu wata macen banza sai dai ke matarsa ta sunna. Sannan ina matan da suke da mazaje masu yawon dare ko zaman majalisa? Kuma mun zo muku da wani sirri da muke wa take da ƙarin kunama. Shi cikakken bayaninsa sai idan mace ta zo. Ina kuma matan da suke da matsala da mazajensu wajen ɓangaren kwanciya aure, wato ba sa gamsar da mazajensu? Kuma mun zo muku da wani sirri da muke wa take da mallakar gado. Shi ma wannan cikakken bayaninsa sai fa idan mace ta zo. Kun san wani sirrin mallakokin sai fa iya mu mata, domin an ce sirrin mu mata na iya mu mata ne. Ina kuma matan da suke da kishiyoyi masu biye-biye da hana su zaman lafiya da mazajensu? Mun zo muku da wani sirri da muke kiransa da hatsabibin ruwa. Shi wannan hatsabibin ruwan na karya sihiri ne, sannan kuma yana samar mana da zaman lafiya tsakaninmu da mazajenmu. Dan in dai kina amfani da wannan hatsabibin ruwan, ko bokanya ce ta haife ta, sai ta ganki ta ƙyale ke da mijinki. Ina kuma matan da suke buƙatar mallaka mai tsafin gaske, sannan kuma suna da matsaloli a cikin gidan aurensu, kuma ba sa iya juran amfani da magunguna? Sai muka haɗa muku wani sirri na gasken gaske a.
A cikin jigida da muke wa take da hatsabibiyar jigida, tana da sirrika da yawa wanda faɗarsu ba zai yiwu a nan ba. Tana samar mana da zaman lafiya da mazajenmu. Sannan in dai kina sanye da wannan jigidar, in dai kina da abokiyar zama mai biye-biye, ko haɗa ido kuka yi sai gabanta ya faɗi. Ina kuma 'yan mata da suka samu matsala kafin a kai ga yin aure, suka samu matsala ta fyaɗe? Kuma mun zo muku da wani sirri da muke wa take da sabon budurci. Ina kuma 'yan mata ko zaurawan da suke buƙatar mazajen aure? Sai ka ga saurayi da ya zo an fara magana aure, sai ka neme shi ka rasa. Wata ma samarin ne kwata-kwata ba ta da shi. Domin zo muku da sirrin farin jini da muke wa laƙabi da zinaren haɗi. Domin idan mace ba aure ta tashi ba, ba ma ba ta zinaren haɗi. Domin sai wacce ta shirya yin aure. Mirabi Herbs, su ma maza ba mu bar su a baya ba. Mun zo muku da naku tsarabar na maganin sanyi, sannan mun zo muku da wani yaji da muke wa take da gwarzon maza. Akwai kuma zuma ingantacciya, ita ma duka ta maza ce. A Mirabi Herbs akwai ɓangaren gyaran jiki. Muna da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, sai dai su gyara muku fatar ku, su fito muku da ainihin kalar ku. Muna da turarurrukan wuta masu ƙamshi da kuma kama jiki, kamar turaren ɗaki, turaren kaya, turaren wardrobe, turaren sif, turaren toilet, kai da sauran nau'ikan turaruka masu daɗin ƙamshi da kuma kama zuciya. A Mirabi Herbs muna gyaran amarya, sannan muna gyaran mai jego ciki da waje. Su ma uwar gida muna gyara su ciki da waje. Muna lalle, kitso, facial, wato gyaran fuska, a cire miki ƙuraje, a gyara miki fuskarki. Muna salon, akwai nau'ikan gyaran jiki kala-kala. Mirabi Herbs muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira. Idan kuma ba a garin Kano kake ba, za ka iya ɗaukan lambobinmu da ke kan akwatin talabijin ɗinmu, domin za mu iya aika muku magungunanku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wallahi, wallahi da kyau. Na gaya maka na jima.
A kai, mu ba a nan za mu ci ba.
A nan za mu ci.
Kauye ne.
Wannan ce ba nan ba ne.
Ok, sorry, na ji. Lafiya. Kai ko ne ba?
Kaga, bawan Allah. Biya za su. A bar kuɗin ga wanda zai biya. Ni ne na ce shi zai biya.
Ah no, kai zan biya kana.
A'a,
A'a, ba a mai da hannun kyauta baya kuma.
La yarda kai da ai.
Je kai, je a cire, je a cire, ko nawa ne a cire. Wannan. Eh. Ya ishe ki wannan koko you need a ƙara wani abu?
To kuma idan aiko na aka yi ba?
Ba komai ke.
Ba komai.
Ko da aiko ki aka yi, sai ki haɗa ki ƙara riƙe. Ai arziki. Ba komai wallahi, haba, me abun godiya? Ai yau kai ne.
Bismillah. To na gode fa.
Yawa, to sai an jima.
To Allah ya kiyaye hanya.
Na gode.
Allah ya kiyaye.
Yawa, sai an jima.
Yawa.
Allah ya kiyaye.
Bye bye.
Kai, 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 kai. Za fa ka je ka karya wuyanka. Malam.
Billahi wal azim, na jima ban ga yarinyar da lokaci kalilan naji kamar an cire mallakar jiki ba.
An daɗe ana gaya ma ba, yanzu ya kaga wannan ba za ta nema gurbin Hadiza ba.
A'a, ni fa ban san ka riga sa Hadiza a cikin lamarin nan. Kai dai ta yi kyau, amma fa Hadiza Allah
Da Allah gafara can. da Allah mu je. Haba, haba. Eh, mu kwana kana Wace wata Hadiza?
To sai ki faɗa ba gaskiya?
Da Allah ya kwana kana magana Hadiza. Wani Hadiza, kai ba za ka gaji da wata Hadiza ba.
Ai wannan ai aje ai magana shi ne.
A'a. Mun tashi hankali malam da bai ika ba.
Illata wani ranka daɗe.
Haba. Da duka ka tashi.
Kullum ana son a zauna lafiya.
Ka ga su?
Amma ana faman tada ta, ana faman tada ta zuma.
Kwanciyar hankali dai a gari ta.
Ina tashi hankali na irin. Allah, Allah, Allah taimake ka, Allah ya ƙara maka lafiya. Ga su.
Kaza mana ba ku.
Ku yo.
Ko rashin kunya ba ka kamar ga san ba za su.
Kowa ya ƙasa, kowa ya ƙasa, tsugunna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu kai, yanzu da wannan abu, Hassan. Hassan. Haji baka je ba?
Ka ga irin miyagun makaman da suka ɗauka ran.
To na shiga tuka ce. Wani ai lalata ce. Kawai ku ɗauko wani makamai ko farar mutane. Eh? To shi yanzu Alin ya san inda yake ko san abin da yake ciki. Kai me naka Hassan?
An kai daidai. Ƙanwata aka kashe. Sai na ɗauki fansa.
Yanzu baka bari ba, har yanzu baka daina wannan abun ba.
Na ajiye, ɗaukowa na sake yi.
Ya aka yi kasan ya kashe ta? A gurin ku ne aka yi bincike aka san ya kashe ta? Ko shegantaka?
Allah ya huci zuciyarka ranka ne. Allah ya huci zuciyarka. Allah ya huci zuciyarka.
Abu ne daban ciwo.
Inna lillahi.
Da sauran aiki.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ka dubi wayannan, dubi wani makamai da wani itace, kowa ka gani da wani kulkin shi a hannu.
Ranka daɗe, Allah huci zuciyarka. Kawai yaran nan abin da za a yi musu, a ja musu kunne su daina zuwa gidan Malam Ɗayyabu.
Kurum! Kurum!
Kai.
Shin da gaske ne Baraka, abin da yaran da suke faɗa cewar Ali ya sai da matarsa?
Malam, ƙarya ne. Idan Ali yana da kwaɗayin abin duniya, tun daga yarintarsa za mu sani. Ali ba zai taɓa aikata haka ba.
Amma ba Baraka, zaman birni yana iya sauya mutum. Idan ya ga masu kuɗi suna samun kuɗi, yau kuma hanyar da suke samun kuɗi mai sauƙi ce, zai iya biye.
Malam, wallahi Ali ba zai bi wannan hanyar ba. Kar ka ga Ali ya samu kuɗi a ɗauka wai ya bi wata hanya ta daban. Allah ba abin da bai iya ba. Ko a wane lokaci Allah ya baka iko za ka zama mai arziki. Amma wannan zancen ƙarya ne malam. Ali na ba haka yake ba.
Ki yi tunani fa Baraka, tun da yaron nan ya bar garin nan bai taɓa zuwa nan da matarsa ba. Ita ma fa bata zo ba, kuma ba wanda ya san cewa ta samu ciki. Sai yau da ya zo ya gaya mana cewar ta mutu, me isa ba zo ba? Ni fa ina yin wata 3 ba mai waya da shi ba.
Malam kenan. Ani ba ma sati ɗaya sai mun yi waya da Ali. Kuma kai dama baka san matarsa tana da ciki ba sai yanzu?
Amma kin san cewa tana cikin, ke kika ki gaya mun?
To ai ba zan taɓa tunanin bai gaya maka ba, saboda kai ma ɗanka ne. Shi yasa ban gaya maka ba.
Ke baya gashi kina cewa kuna yin waya da shi ba? Ni kuma gashi ba ma wayar da shi. Amma Ali, ban yi zaton haka ba a gare ka. Ban yi kuma zaton cin amana a wurinka ba. Allah ya sa kada wani abu mara daɗi ya faru akan wannan yaro.
Insha Allah ba abin da zai faru a kansa sai alkhairi. Wannan abin sharri ne daga mutane, amma wallahi Ali ba zai wannan aikin ba. Kai, kai, kai. Wannan abu ban ji daɗinsa ba. Wai a ce ɗan cikinmu da muka haifa, wai shi ake zargi da kisan kai. Haba jama'a. Haba, haba. A rasa yadda za a ce wai ya yi kisan kan wani ma sai matarsa da ya aura. Wannan wani irin cin amana ne ake zarginsa da shi. Gaskiya ba Ali ba ne ba, bai aikata ba.
Inna, wai yaya Ali ne ya kashe matansa?
Dole mutane shiru. Kai ilo ka fita harkata. Ko kai sai kai munafunci.
Ba munafurci ba ne. Gaskiya nake faɗa. Ni ko za a kashe ni in dai na faɗa abu ba daidai ba.
To wai ni
Na ga abu ba daidai ba, in na ga abu ba daidai ba sai na faɗa gaskiya ta.
Kusa mutane shiru Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ranka ya daɗe. Kaga lamarin nan ba fa za a tsaya ba sai a ɗauki ƙwarin mataki akan hirin nan. Wannan hirin nasu ba su ɗauki hirin wasa ba. Jibi irin miyagun makaman da suke hannun su. Zunzurutu matasa irin wannan su ɗau miyagun makaman, ina zaman lafiya a gari.
To yanzu abin da nake so da ku. Ku laba, maganar nan ba za ta ƙare a nan garin ba. Wallahi ba za ta ƙare ba. Eh, ba za ta ƙare ba. Shekantaka ce wannan. To yanzu abin da nake so da ku, kowa ya je ya natsa ya ɓoye makamin shi.
To amma duk wannan ciɗa-ciɗa da yake, Malam ɗaya ba baya wajen nan. Me zai hana ka saka sarkin fada ya je ya kirawo shi?
Kar ka ga wannan zancen wofi. Kar ka wuce gona da iri. Kai za ka faɗi wanda zan tura? Ko kai na aika ba za ka ba? Ka ji wani zance? Waye za a aika garin ne shi ba za shi? To tashi ka je kira shi. Tashi, tashi ka je kira shi.
Dan me za ka rinka ga min wanda zan aika ko zan bashi? Kai dai ka faɗi magana a ji a kira ma ɗaya.
To ba kenan.
Ba da san karambani ba. Ba da fasan karambani ba, ka tsallake hurumi. Sarki fada.
Ranka da
Je ka ce man ɗayi ku zo tashi.
To shi kenan ka daɗe. To shi kenan ka daɗe.
Ko me yake gudu?
To shi kenan ka daɗe.
Kirawo shi.
In shi ne ya sa ko da shi.
Allah ya huci zuciyarka.
Ba kira shi mene? Kana kira shi. Me za ka yi?
Wa ya faɗa miki matarsa ya kashe? Ƙarya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ke ba haka aka faɗa ba. Mutuwa ta wajen haihuwa. Shine kuma ƴan uwanta suka ce shine ya kashe ta.
Wallahi ƙarya suke yi. Yaya Ali da ko kyankyaso baya iya kashewa sannan a ce zai iya kashe mutum?
La hawla wala quwwata.
Salamu alaikum.
Malam sallama ake yi.
Salamu alaikum malam.
Amin wa alaikum salam.
Eh to ka fito ka zo, sarki yana kiran ka yanzu yanzu nan.
Eh ina zuwa, ga nan zuwa.
Kar fa ka ɓata lokaci.
Allah ya sa lafiya. Wajen mai gari kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh. La haula wala quwwata illa billahi alil azim. Kuma masifa da ta zo mana kenan, kaddara da ta zo mana kenan, dan mu a cewa ya kisan kai kuma matarsa da ya aura ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai dan adam, kai dan adam.
Ina son ki yasa nake binki, ina fatar na samu lokacinki, a bar komai in na same ki, ko a mafarki ban so na barki. Me yasa zuci take ruri, sai da so rayuwa za ta yi tasiri. Na rasa ki jiki ya rasa ɓari, na rasa, na rasa ki, na rasa ki zam mace, lamura sirkir kice, na nitse a so na ɓace, tausaya wa zuciya. Budurwar mijina, miji, budurwar mijina, budurwar mijina, miji, budurwar mijina, budurwar mijina, miji, budurwar mijina, budurwar mijina.
Kake irin wannan abin da Allah mu je mu same ta. Da Allah mu je, wallahi mu je. Allah mu je da Allah haba mu je.
Zaka zago?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Hajiya.
Ya dai?
Mun haɗu for the second time ko? Kuma da mun so mu yi babban laifi. Cikin hukuncin Ubangiji sai Allah ya haɗa abin nan. Wannan haɗin gaskiya haɗi ne mai mahimmanci daga Ubangiji. Tunda kin ga kin fito baki samu kin tafi ba, gashi kuma mun ƙara haɗuwa da ki. So abin da ya kamata a yi, tunda kika mun ƙara haɗuwa, ya kamata a ce dama kan ki tafi mun samu namba. To da kin tafi yanzu da ina za mu ƙara haɗuwa kenan.
Amma dai ba ku gama cinye abinci ba kuka fito.
Ai Ubangiji ne ma yake son lamarin ya sa muka same ta a wani.
Ina wayar? Ina wayar ka? Buɗe miki. A sa mana namba. Yawwa. Bari in yi karambani in dali.
Lubuna.
Lubuna. Gashi nan Truecaller ya nuna. Lubuna Balaraba ko?
Eh.
To muna godiya.
Na gode.
Eh muna godiya insha Allah. Sai kin ji mu ko?
Ni ba tambayi sunana ba. Kuma shi ma baki tambayi sunansa ba.
Ku yi haƙuri to.
Ni sunana Malam Mahfuz.
Mahfuz.
Eh ƙwarai.
Ni ba tambaye ni ba ko?
A sai kai jawabi.
Sunana Hafiz to.
Hafiz.
Amma da Hausa Hafiz.
Hafiz.
Eh Hafiz muke ce masa.
To sai an jima.
To na gode.
Amma da ba za mu yi dropping naki.
No, a ba
Ba matsala dai ko?
Kin tabbata?
Ba komai.
Baki da nisa kenan. Okay, to shikenan.
Thank you.
Sai an jima.
Mace ba ta cika mace sai da gyara da kuma ado da kwalliya. Sunana Hajiya Mira, Ni ce CEO ta Mirabi Herbs. Mecece matsalarki? Kina da matsalar sanyi kowane iri? Ko kuma kina da matsalar lalacewar breast? Kina da matsalar rama ne kike buƙatar ki ƙara ƙiba, ko kuma kina da buƙatar ƙarin hips? Rage ƙiba kike son yi, ko kuma tumbi ne kawai matsalarki? Haihuwa kika yi kika samu ƙari kuma ba kya buƙatar ɗinki? To ki zo, muna da sirrinki. Mijinki ne ya juya miki baya, kike buƙatar ki juyo da hankalin mijinki zuwa gare ki? To ki zo, muna da sirrikan mallakoki iri daban-daban na gyaran aure. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata, uwar gida, amarya, har ma da mai jego. Kai kuma 'yan matan ba mu bar ku a baya ba. Mirabi Herbs taku ce. Idan kin san kina da wata matsala a cikin gidan aurenki, ko wata matsala ce ta dame ki na larura, za ki iya garzayowa Mirabi Herbs domin gidanku ne na mata. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Mira B Palace, gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial gyaran fuska.
Mira B Palace ba iya gyaran jiki kawai suka tsaya ba, akwai ɓangaren Mira B Herbs, ma'ana magungunan gargajiya.
A Mira B Herbs muna da maganin gyaran mama, muna da kuma maganin gyaran hips.
Maganin sanyi, maganin basir,
sannan kuma muna da maganin rage tumbi da kuma ƙiba.
Maganin ulcer da maganin gyaran iyali.
Ga masu matsalar rama, muna da maganin ƙiba.
Kai har ma da masu matsalar haihuwa.
Sannan kuma muna da maganin sanyi na mata.
Mira B Herbs da Mira B Palace gida ɗaya ne, uwa ɗaya, uba ɗaya.
Mira B Herbs, gidan maganin gargajiya sadida.
Mira B Palace da Mira B Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9. Za ku iya samun mu a wannan lambobin waya kamar
081 6392 3333 ko kuma 091 2397 8442.
Sai kun zo.
Jama'a, ga sabon saƙo daga kamfanin Mirabi Herbs. Sunana Hajiya Mira, ni ce CEO ta kamfanin Mirabi Herbs. Yau ina ɗauke ne da sabon albishir ga ma'abota amfani da kayan kamfanin Mirabi Herbs. Duba da ƙorafe-ƙorafen da muke samu daga 'yan uwanmu mata na bayan sun haihu suna samun ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Sannan akwai kuma wanda suke fama da matsalar buɗewar gaba, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin sha'awa ko kuma rashin ni'ima. Sirrinki ya zo muku da waraka kuma yana nan a kamfanin Mirabi Herbs. Sirrinki turare ne da mata suke amfani da shi wajen kankaro mutuncinsu da kuma kimarsu, musamman bayan sun haihu. Sirrinki ɗaya tamkar da dubu, an gwada kuma an dace. Ga macen da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba. Sirrinki na da mahimmanci a gare mu mu mata, domin kariya ne kuma waraka ne ga dukkan matsalolin da suka shafi mata. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Kun fitina an san lokacin da ta tashi. Amma ba san kashe ta ba. Eh?
Kai daɗe ba fa a yafa rai.
To.
Zauna nan.
Yawwa.
Zauna nan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Allah ya ƙara ma girma.
Ba da yau.
Allah ya ƙara ma, ranka ya daɗe.
Ya wai aka yi ne? Ya labari ya aka yi?
Ranka ya daɗe. Ali ne ɗazu ya dawo, da ya dawo shi ne ya gaya min matarsa ta rasu. Kuma ranka ya daɗe, ko da ta rasu ɗin nan baya gari, ya yi tafiya.
Aka yi ta neman sa a waya, aka yi ta neman sa a waya, ba a same shi ba har gari ya waye. Da gari ya waye sai aka mata sutura, sai aka kai ta makabarta. Kuma sannan da ya dawo sai aka kai shi kabarinta, ya gani kuma ya mata addu'a. Ranka ya daɗe. Shi ne ya zo garin nan, da ya zo garin nan sai ya sanar da ni, sai ya ce to yanzu ka tashi ka je ka gaya iyayenta. Da ya sanar da su, saboda haka sai kawai na ga wa'annan matasan suka faro gidana za su far min.
Su abin da suke zato wai ai Ali ya tafi da ita binni ne, ya sai da ita ya yi kuɗi tunda sun gashi ya canza yanzu. To shi ne fa suka taso suka zo suka far maku su kashe ko zo su ɗauki fansan ƴar uwarsu. Shi ke da fa magana.
Haba bayan Allah, ta yaya Ali zai je sai da Ummi bayan kuma kowa ya san soyayya da take tsakaninsa a garin nan? Ai ma idan akwai irin wannan matsalar ya fa auren ƙiyayya ba auren so da so ba.
Baba da yau ba fa za mu bari wannan abin ya tafi a haka a banza a ba fa. Wallahi sai mun ɗauki matakin ramuwa ta kowace hanya. Ba za ka kashe Ummi ta tashi a iska ba.
Hassan, kana ko da kunya? Nace kana ko da kunya?
A wani rashin kunya.
A gaban nawa kake magana da titi na ka ga gashi magana cewa sai ku ɗauki wani abu ko rama ya kashe maka yan uwa?
Ai ba za ta mutu ba inda Ummi ba tashi ta yi ba.
To shikenan. Sai ku tashi ku tafi. Amma ina nan zan ga yadda za ku ɗauki fansa na wannan yarinya. Ku za ku ka ji wani magana.
Ware. Ware.
Ka ji wani magana. Yanzu haka wani ma bai san maganan ba. Kawai shiga yi kawai ya ga kowa da gora shi ma ya je ɗauko goron gado. Zai ɓabarkiya akan wani mutum. Malayu, ka je ka yi ƙoƙarin ganin ai. Ku yi magana kai da shi. A tabbatar da cewa wannan abubuwan da suke magana nema bai faru ba.
Gaskiya ne.
Duk wani hanya kai ka san shi. In ko ka tabbatar da cewa abin bai faru ba, shikenan an sai mu sa ido mu gani me za su iya yi. Kai ba, Hassan, ya aka yi?
Ba fa wani abu da za a yi fa, dole fa sai mun ɗauki fansa fa. Dole sai mun ɗauki fansa.
A kan wa?
A kan wannan dattijan mana, shi da ɗansa.
Kai Hassan, Hassan, wato kai ne tsagera ko? Eh?
In dai za a yi magana da shi, in dai za a yi magana da shi, a yi ta a nan muna kallo. Ba wani aje, ba wani magana je ka dawo. A yi a nan a gaban mu muna ji muna gani, ai mu ne masu haƙƙi.
Wallahi ƙarya kake ba za ka koya mani yadda shari'a take ba. Ƙarya kake ba za ka koya mani yadda aka yi abin nan ba. An ce ku je ku jira. Kai kana cewa kai ba za ku je ba. Kai sai ka zo sai zancen banza. To an ki yadda ka ce. Amma wallahi muna nan sai mun ga ƙarshen wannan magana.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ani ba kowa ba ne, ni mai haƙƙi ne, ba kowa ba ne ni.
Kai, in rashin kunya na kai, na fi rashin kunya. Ni ce na fi rashin kunya. Ka mutum ba za mutum wani. Kwanan nawa muka fito da shi daga kurkuku. Ka ci kuma mu zai ɗiban albarka. Wala sai mu da kai, wala sai mu da kai. Wancan ba za su ci gobe.
Mafus, na yi imanin cewa kai ba yaro ba ne, don ko banza ka haura shekara 30. Saboda haka kana da damar da za ka iya tantance fari da baƙi a zuciyarka, ka zaɓa abin da ka ga ya fi dacewa.
Ni fa ban ce maka ba na santa ba, ba ce maka ni ba na santa ba, ni ma ina santa. Kawai dai ina tsoron kada na ƙara faɗawa tarkon mace.
A'a, to ai ko banza sai ka faɗa tarkon mace. In har ka yadda a rayuwarka cewa za ka auri mace ka zauna da ita ta zama uwar 'ya'yanka, to lallai ai sai ka faɗa tarkon mace. Abin da nake so da kai, nazari za ka yi, ka duba yarinya mai tarbiyya mai hankali, sai ka neme ta, kuma ka yi addu'a. Don ba na so daga baya ka zo ka ce ni na zuga ka ka faɗa tarko wanda bai ma daidai ba. Allah da gaske.
Ai ko sai na ce kai ka wannan ɗin. Ai ba ka fitar da kanka ba. Ni ka san me yake faruwa, abin da nake tsoro kada na saki jiki da wata Hadiza kuma ta taɓo rayuwa.
Ga ka fita daga ido na rufe.
Idan kana so mu zauna ko kuma mu daidaita da kai, ka daina min zancen wannan Hadiza. Ba na son wani zancen Hadiza.
Yanzu Hafiz, dan Allah, idan ban yi maka maganar Hadiza ba, maganar wa kake son ne maka? Ni fa a duk duniyar soyayya ba ni da wata a duniya da ta wuce Hadiza.
A'a. Point of correction. Ka san Lubna.
Kaga yar halak ita take kira kwalbuna.
Wai kana ji? Ka ce mata za mu zo da daddare.
Ina son ki yasa nake binki, ina fatar na samu lokacinki, a bar komai in na same ki, ko a mafarki ban so na barki, me yasa zuci
Wannan wani irin jarabawa ne.
Sai da so rayuwa za ta yi.
Ummi ta rasu. Ban gama alhininta ba, mutanen garinmu da 'yan uwanta sun ɗora min wata masifa. Wani na kashe ta saboda abin duniya. Wani irin magana ne wannan?
Wato Alhaji Ali, ni kaina abin nan ya dabaibaye min zuciyata. A yadda na san ka, na san halinka, nake rayuwa da kai. Babu yadda za ka aikata wannan abin da suke alaƙanta ka da shi, ballantana su da suka fi mu saninka.
Kai, ni fa a garin nan fa, ɗan garin ne fa ni ba bare ba. A nan aka haife ni, a nan na girma. Kakannina da iyayena duk a nan aka haife su. Bai kamata a ce suna min irin wannan abin ba. Duk yadda aka yi, akwai wani a garin nan da yake ƙoƙarin lalata min gobe na.
Ƙwarai kuwa, yayan Ummi ne mana. Ina tunanin akwai wani mugun nufi a zuciyarsa. Ya zama dole mu zauna mu yi kyakkyawan nazari akan wannan lamarin.
Allahumma ajirni fi musibati.
Ta rasu tana alhinin rabuwa da kai, su kuma burinsu su cusa maka baƙin cikin da zai hana ka sukuni.
Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Ko a mafarki ban so na barki, me yasa zuci take ruri, sai da so rayuwa za ta yi tasiri. Na rasa ki jiki ya rasa ɓari, na rasa, na rasa.
Anya za mu daidaita da yarinyar nan kuwa?
To me yasa?
To kaga Hadiza tana da bambanci biyu zuwa uku. Na farko kaga Hadiza tana da mugun kyautata min da take fa, ni ban taɓa ganin mace da kyautata min irin Hadiza ba, magana Allah kenan.
Kaga akan issue ɗin Hadizan nan na rantse da Allah zan tafi. Ni ba na son irin wannan magana.
Amma
Kai me isa wai kullum kake magana wanda bata cancanta ba? An zo nan ɗin gurin kuma kake zancen wata Hadiza? Da Allah kai concentrating kai abin da ke.
To shi.
Ka kira ta mana ka ce mun zo.
Ba mun aika yaro ba.
Wani abu wallahi.
To ai abu sai ka lallaba, sai ka lallaba.
An riga an zo, ai ka daina irin wannan.
Hello? Ranki shi daɗe. Ga mu a ƙofar gida. To ga mana. Gaskiya ga da.
Wai daman za ku gane hanya?
A.
Ya ba za mu gane ba.
Na wunin ku.
Lafiya
Lafiya ƙalau.
Na gaji.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Wannan walwali haka kamar ranar ma an tare irin ranar farko mun
Ai Lubna mai kyau ce. A'a.
Wai daman zuwa kuka yi ku ci min mutunci ko kuma menene?
Wallahi da gaske muke, ba kwalliyar ma ta fi kyau ko? Ai ranar nan da muka haɗu da ke, to ina ganin ɗazu ko?
Ta fi kyau. Eh.
Ai ina ganin ma gaskiya kin fi kyau a fili. Ba makeup ko?
Na gode.
Ya wallahi ta fi kyau ba mai kyau.
Eh.
Duk da dai ni ba ni ne zan ke faɗe ba, kai za ka ke faɗe ba ni.
A ba sai ka taimaka ba. To ya gida?
Wallahi alhamdulillah, ya aiki.
To masha Allah, to wallahi alhamdulillah, cewa muka yi an ce wai da zafi zafi ake yi ake dukan ƙarfe.
La lafiya kalau. Dukan ƙarfe ba.
In ka tsaya wasa sai kwaɗo yi maka kafa, muka ce to gwara tun da dai an samu an
A tsaya tsaya.
Amma Bahaushe ne kuwa? To cewa ake garin kallon ruwa sai
kwaɗo ya ma kafa ba gaskiya Allah ta fi ka gaskiya.
Duk ɗaya wallahi. Wallahi duk ɗaya ne.
Okay, to shi.
Duk ɗaya ne. Wallahi duk ɗaya ne.
Allah ta fi ka gaskiya.
Na gane. Ba Bahaushe ba ne ko?
Kin fi su gaskiya ke ce.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Sannun ku kun dawo?
Ya sannun ku Sannun ku dai.
Ina gajiya.
Anti Lubna, waye angon?
A'a. Angon kike so ki gani?
To sai ki
To wa kika ga yafi kama da ango?
To, ga dai samari biyu kyawawa. Sai ku nuna mana angon.
Yawwa, to gashi nan ma za ki
kar mu bari ga yadda yake.
Na ga wani lantani saboda ku nuna mana shi saboda samun mutane.
To gashi nan. Gashi nan.
A kake eh, ni ne angon.
Ga ka dogo. Hanson abin ka kyakkyawa. Masha Allah. Anti Lubna, kin yi dace. Kin sami
Kina la matsa da lalla dawo nan. Kin tsaya sai surutu kike kina ta maganganu. Sai ka ce ba mace ba.
Kai Anti Lubna, dan na ce yana da kyau.
Kamar
Ke ma dai kin san halin Anti Lubna da kishi. Me yasa ba za ki
Ina da kishin.
Ai haƙuri, ai haƙuri, ai haƙuri. Ai haƙuri.
Eh, ku shiga. Ku shiga.
Kin san yara.
No, ba haka ba ne, ya za a yi tana mace ba za ta kama kanta ba tana ƙoƙarin ta zo kusa da kai.
She's right. She's right, she's right.
Allah. Eh to amma dai a riga haƙuri ko Lubuna.
She's right.
A ni ba na so. Kaga ba na so. Ni ko irin wasa tsakanin wai kanin miji da matar yaya, ni fa ban san shi. Ban so wallahi.
To yayi, to kada mu dan bata miki lokaci ko dama cewa muka yi mu zo mu tabbatar da gidan ne, lambar da kika bayar mun yadda daidai To yanzu kin ga mun tabbatar da gida ma ko?
Nan ba, ai nan ba.
Na gode.
Haba Hassan, haba Hassan, me kake so a faɗa a kanmu? Saboda kawai yarinya ta mutu, sai ka ɗauki yara ka sa a gaba, ka tayar da hankalinka kana hauka?
Haba baba, yanzu shikenan ya ɗauke ta ya tafi ita birni ya je ya kashe ta ya dawo, sai mun tsada masa ido mu ƙyale shi. Ni ki bani dama ki gani. Na rantse da Allah babu yadda za a yi mutum ya tafi da ƴar uwata ta mutu a can ya dawo ya zai ce ta mutu kuma ba a kawo gawar ba, kuma sai mu ƙyale shi mu rabu shi mu tsara masa ido. Haba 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 baba, sai ka ce kaza baba. To ko kaza idan ta mutu sai an je an kawo mai ita ya gani sannan ya yarda a je a binne ta ko a yar. Mutum fa baba, mutum fa.
Amma kuwa idan Ali ya aikata abin da ba shi nake zato ba, amma Ali ko ya ci amanata. Domin ni na tsaya kai da fata aka ɗauki Ummi aka bashi dan an ƙi a bashi.
Ni wallahi ban ma yadda ba, ban ma yadda ba ma. Babu mamaki ma asiri ya mata ya aure ta, don wannan abin ba hankali ba cikin hankali ta aure shi ba. Baba, ni fa ban yadda da Ali ba, ni fa ban yadda ba fa. Zuwa fa ya je kai yarinyar nan birni ya kulle mata kanta, ya kai ta gurin bokaye suka daure mata kai, bata san inda hankalinta yake ba, je sai da ita. Sai da Ummi aka yi fa. Idan fa baki manta ba baba, Raba fa gidan Alha aka bashi aure, ya ce baya so. Akai da shi ya ce baya son yarinyar nan, ya ce sai Ummi. Saboda ya san ita tafi da Ummi ya je kashe ta, baba abin da za mu iya masa, mu talakawa ne.
Amma ko idan Ali ya aikata wannan abu, ba zan taɓa yafe masa ba, kuma wallahi sai na bi ma 'yata hakkinta.
Baba, ki daina cewa wai idan yayi, ya farga ya aikata. Idan bai aikata ba ina ummun? Sun ce ta mutu tana kabari, sun binne ta a makabarta. Baba, ki bani dama in tafi gidansu, in je in samu mahaifiyarsa ta bani nambarsa, in kira shi, ni in je in same shi a birnin. Ban san birnin ba ne ba, na san ko ina ba.
A'a Hassan, kar a yi biyu babu. Amma kuwa idan haka ne, tunda mai gari ya riga ya shiga tsakiyan wannan magana, mu ba shi dama mu ga abin da zai yi.
Shikenan, na ji, na ji baba, na ƙyale shi. Na jira, za mu jira mu ga me zai faru. Amma fa wallahi tallahi idan bai yi wani abu ba, wallahi sai na aikata abin da ba daidai ba.
A'a.
Ba zan jira su ba ni.
A'a Hassan, kar kai komai ba tare da sani na ba.
Baba, ni magana gaskiya ni.
Kaga Hassan, na gaya maka ka bar komai tukunna sai mun ga abin da ya faru. Dan Allah Hassan, dan Allah ka bar ni kar kaina ya buga. Kai, da wanne zan ji? Da mutuwan yan nan ko da damuwanka?
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata kamar maganin gyaran breast. Ina matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace suke buƙatar su gyara breast ɗinsu? Mun zo muku da ingantaccen maganin gyaran breast. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin gyaran hips? Kuma mun zo muku da tsaraba na maganin gyaran hips. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko? Kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shape ɗinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin? Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba? Kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki? Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Kuma 'yan mata, Mirabi House bata bar ku a baya ba. Mun zo muku da sirrika na farin jini. Akwai sabulu ingantacce da muka yi shi domin 'yan mata masu buƙatar mazajen aure. Ga masu neman ɗaukaka ta fannin kasuwancinsu, su ma mun zo musu da sirri na kasuwa iri daban-daban. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira. Mata adon gari, mutuncin 'ya mace shine gyara. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Kamfaninmu na Mirabi House ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran zamantakewar aure. Ina matan da bayan sun haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki? Mun zo muku da sirrinki da yake gyara mace ciki da waje, sannan ya dawo miki da martabarki ta 'ya mace. Sirrinki yana ɗauke da sirrikan da yake ba wa mace kariya wajen hana ta ɗaukar cutar sanyi, musamman bayan sun haihu. Domin ko da kin je wajen da ake ɗaukar sanyi ba za ki ɗauka ba. Mirabi Herbs muna da sirrikan mallakoki na gyaran zamantakewa aure kamar su shu'umar humra, mai kwaɗo da allura, mai sirinji, sakurma surutu, raƙumi da akala, ƙarshen martaba. Ina kuma matan da suke da mazaje masu hannun 'yan dambe? Mun zo muku da wani sirri na karɓar kuɗi da muke wa take da ATM. Ina kuma matan da suke fama da matsalar timbi? Ina wanda timbi yake ɓoye musu shape ɗinsu suke buƙatar su ƙone wannan tumbin? Mun zo muku da ingantaccen magani da yake ƙone timbi. Shi wannan maganin ba ya rage timbi yake ba, ƙone shi yake yi gaba ɗaya. Ina kuma masu buƙatar rage ƙiba? Kuma mun zo muku da ingantaccen magani na rage ƙiba. Namu ne kuma na gargajiya sadidan, ba shi da wani matsala ko kaɗan. Ina kuma matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace? Kuma mun zo muku da ingantaccen maganin gyaran breast na gargajiya wanda cikin sati 2 breast ɗinki zai koma yanda yake. Ina kuma masu buƙatar ƙara hips? Kuma mun zo muku da ingantaccen magani da yake ƙara wa mace hips. Ina kuma matan da suke da matsalar rama suke buƙatar su ƙara ƙiba su cicciko? Ƙiba kuma ba ta marar misali ba, ƙiba ta daidai misali ko ina ki cicciko. Mirabi Herbs ba wai iya magungunan sanyi, gyaran breast da kuma na hips muka tsaya ba. Muna da sirrika na gyaran zamantakewa aure, wato sirrin mallakoki. Kai, akwai tarin sirrikan mallakoki wanda lokaci ba zai bamu damar faɗansu ba. Sai dai ku biyo mu akan lambobin wayanmu da muka ajiye muku domin samun cikakken bayani daga nan kamfanin Mirabi Herbs. Hajiya Mira ta saba kawo muku ingantattun magunguna da kuma baku sirri na zamantakewa aurenku. Mirabi Herbs gidanku ne na mata. Idan kina da wata matsala a matsayinki na 'ya mace, ki garzayo Mirabi Herbs domin samun maganin matsalarki.
Budurwar mijina, miji, budurwar.